Lokaci, sai lokaci ya yi ake yin sallah. Lokutan nan na sallah guda biyar ne a cikin Alkur'ani. Na farko, aqimis salata tarafayin nahari, aqimis salata liduluki shamsi.
أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل.
Aje mana wannan, wa aqimis salata tarafayin nahari.
وأقم الصلاة طرفي النهار وزلفا من الليل.
Na farko ga lokutan, sai lokacin yayi ake yin sallah. Wa aqimis salata, ka tsaye da sallah, tarafayin nahari, gefa biyu na wuni. In aka ce gefa biyu, a zahar da la'asar. Shine can aka ce liduluki shamsi, daga karkatar rana ta tahi ila gasaƙin laili, zuwa ga dishi-dishi na dare. Shine dai sallah azhar ɗin nan da la'asar. Mun samu lokaci nawa? Sai aka ce, da aka ce liduluki shamsi ila gasaƙin laili, sai wata sallah kuma.
وقرآن الفجر.
Sai kuma karatun da ake yi na ketowa alfijir, sallah alfijir. Ɗazun nan muka karanta shi, wa subhi iza asfara, sallah asuba. Ga la'asar, ga azahar, ga sallah asuba, in an hada ya zama nawa? Sai Allah mai girma da ɗaukaka ya ƙara gaya mana, ya ce wa min ana'il laili fasabbi.
ومن آناء الليل فسبح وأطراف النهار لعلك ترضى.
Sai ya ƙara gaya mana, ya ce min qabli salatil fajr.
من قبل صلاة الفجر وحين تضعون ثيابكم من الظهيرة ومن بعد صلاة العشاء.
Kaji, in aka ce salatul isha'i, ga kuma waɗannan salloli guda huɗu da muka lissafa, ya zama nawa? Ya zama nawa? Ya zama a'a, akwai guda ɗaya, a bi a hankali mana. Qabla ɗulu'i shamsi wa qabla mi gurubiha. An zo an magana sallar azahar, an yi la'asar, magariba, isha'i, sai wa ƙur'anar fajiri, ketowa alfijir. Sallah nawa kenan? Sallah biyar. Lokaci ya cika. To tunda lokaci ya yi, sai batun sallah ɗin. Da haka idan an tashi za a yi sallah, tun daga lokaci mun gano shi, to sai ya ayyuhal lazina amanu idza qumtum ila salati.
يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم.
Allah ce ya ayyuhal lazina amanu, ya ku masu imani, idza qumtum ila salati, in kun tashi za ku yi sallah. Iza qumtum mina shay'i kenan, in kun tashi daga wani abu, kana uzuri ka tashi za ka yi sallah. Ina fata an fahimta. Amma ka zo za ka yi sallah, ka yi sallah, ka ci gaba da ibadan nan, karatun ƙur'ani ne, taƙara, tasbihi kake, wata sallah ta zo baka tashi kai komi ba, ci gaba da sallarka. Amma iza qumtum, in kun tashi daga wani abu kenan, kun tashi daga wancan abun da kuke yi, to faghsilu wujuhakum, ku wanke huskokinku. Ina fata an fahimta. Wannan alwala kenan. Mun samu lokaci, mun samu me, yanzu ga alwala muna yi. Faghsilu wujuhakum, ku wanke huskokinku. To sai me?
وأيديكم إلى المرافق.
Sai ku wanke hannuwanku ilal marafiqi, zuwa nan, mi sunan shi? Gwiwa hannu. Sai ya ce ni?
وامسحوا برؤوسكم.
Sai ku shafi kawunanku kuma.
وأرجلكم إلى الكعبين.
Sai ku wanke ƙafafuwanku zuwa idon ƙafa. To.
وإن كنتم جنبا فاطهروا.
Wa in kuntum junuban, in ko akwai janaba, faɗaharu, sai ku yi tsarki tukunna. In akwai datti sai kayo tsarkin kafin ma ka fara wannan alwallai kenan. Ina fata an fahimta. Ba za ka gama ba ne sannan sai ka tashi kayo tsarki. A'a, wa in kuntum junuban, in akwai janaba, faɗaharu, to ku yi tsarkin kafin ku fara wannan alwallai. Da haka tsarkin shine farko, an kawo shi daga ƙarshe saboda an ce in akwai shi to sai kayo shi sannan ka faro alwallai. Ina fata an fahimci karatun. Na yawwa, shi kenan kawai. To mun samu alwala, an samu lokuta, An samu alwala, sai batun a shigo batun sallah kuma. Akwai kabbara farko mai nuna cewa ka shiga cikin sallah, da haka ba buƙatar wani ya zo ya ce ma ana kira. Yawwa, shine ya ce inna salata tanha anil fahsha.
إن الصلاة تنهي عن الفحشاء والمنكر.
Wala zikrullah.
ولذكر الله أكبر.
Ya isa. Shine wala zikirullahi akbar, shine Allahu akbar. Shine karatun da ya ce maka wa kabbirhu takbiran wa qul alhamdulillahi.
وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك.
Wa lam yakul lahu.
ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا.
Jikurin mana, wa kabbirhu takbiran. Saboda haka kabbara harama kenan, wanda daga ita to ka yanke hudda da al'umma, wa tabattal ilaihi tabtilan, ka yanke ma kowa kenan, ka dawo ga Allah, sallar kawai kake yi. Wa tabattal ilaihi tabtilan, ai shine mai Akadari ya sata, ya ce idza ataita ila salati fafriq qalbaka min ad-dunya wa ma fiha washghil bi maraqabati maulaka alladhi tusalli bi wajhihi. In ji malam mai Akadari, ba ha Qur'ani ba ne wannan. Don haka wa kabbirhu takbira, ka shiga sallah. To daga nan ita kuma sallah cikinta wani aiki ne wanda cikin shi akwai ruku'u, akwai ɗaukakowa daga ruku'u, akwai sujada, akwai karatun Alƙur'ani, wanda duka kuma ya zo cikin Alƙur'ani ɗin. A lokacin ya ce ya ayyuhal ladzina amanu ruk'u wasjudu wa
يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون.
Sai aka ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku masu imani, irka'u, ku yi ruku'u, shine kama gwiwa. To wasjudu, ku aje goshi ƙasa. Amma ba haka kawai ba, wa abudu rabbakum, ku bauta wa Ubangiji ku, da niyyar ibada ake yi abu. To a lokacin da kake wannan ruku'u da daga da ɗaukakowa daga ruku'u, to ya akwai ɗaukakowa nan da an ce yi ruku'u, yi sujada, to ɗaukakowa hukuma, ina fata an fahimta. Na an ce da irka'u, ku yi mi, ku kama gwiwa, wasjudu, ku yi mi, ku aje goshi. To ai akwai magana ɗagowa da ake yi. Sai Allah ce fatawakkal alal azizir rahim.
فتوكل على العزيز الرحيم.
الذي
الذي يريك حين تقوم وتقلبك في الساجدين.
إنه هو السميع.
إنه هو السميع العليم.
Allah ce fatawakkal, ka dogara, alal azizir rahimi, ga mabuwayin nan mai rahama, allazi yaraka, wanda ke kallon ka, hina taqumu, lokacin da kake miƙewa bayan kayi ruku'in kenan. Ashe in kai haka to akwai taqumu fi'ilun mudari'un marfu'un bi dhammati zahirati alal akiri. Miƙe wannan tsaye shine hina taqumu. To wata baka, sai jujjuyawa da kake kuma fi sajidina, cikin masu sujjada, lokacin da kake kai goshin kana dawowa kenan, tunda ba kuri za ka yi ta yi ba dai dukkin aye. Innahu huwa sami'ul alim. Lokacin da kake wannan abin, Allah ya ce yana jin ka kuma ya san duk abin da kake yi. Ina fata an fahimta. To sai kuma a lokacin da kake wannan yi, za ka yi ta yi koko akwai wani karatu da za ka riƙa yi, koko kawai kundin balan za ka yi ka aje goshin kai kaza, koko akwai abin da za ka karanta? Utulu ma uhiya ilayka min alkitabi.
اتل ما أوحي إليك من الكتاب وأقم الصلاة.
Madalla. To utulu ma uhiya ilayka min alkitabi, karanta abin da aka yi maka wahayin nan na littafin Qur'ani, wa aqimis salata, ka tsaye da sallah da shi. Sai karatun Alqur'ani. Da haka a lokacin ruku'un nan da lokacin sujada duka Alqur'ani ne za ka riƙa karantawa. Ina fata an fahimta. To sannan sai wani abu kuma da mutane suke kallon shi, sai adadin raka'o'i da ake yi. Akwai azahar ai da ake yin raka'a nawa? Hudu. La'asar da ake nawa? Da ake huɗu. Sai isha'i Da ake raka'a huɗu, magariba ake raka'a nawa? Ake raka'a uku. Sai asuba da juma'a da ake raka'a biyu. To sai wannan tambaya shi ma ya kamata ya sa ta a ciki. Yawa ya kamata ya ce raka'o'in nan ya kamata mu yi magana su yanzu. To batun raka'o'i da ake gani kwara-kwara da ake yin su, yaya aka yi aka same su? Akwai abun da ƙur'ani ke kawo mana labarin shi, ya gaya mana shi abun an tadda dukkan annabawa suna yin shi. Dama ƙur'ani yakan ɗauko labarin mutanen baya ya baka labari. Kamar yadda da aka zo aka saida Annabi Yusufa, mutanen da suka saida shi sai aka ce wa sharauhu bi samanin ba.
وشروه بثمن بخس دراهم معدودة وكانوا فيه من الزاهدين.
Sha aka yi wa sharauhu, sun sai da shi Yusufa, bi samanin da kuɗi, bakasin e tauyayyun kuɗi, da rahima dirhamomi ne, kamar da Hausa yanzu ka ce nerori, ma'adudatan ko da rahima ma'adudatin ƙididdigaggun kuɗi. To da aka ce an saida shi da kuɗi kuma aka ce kuɗin nan ƙididdigaggu ne, to ƙilga masu cikin aye ka ce naira dirhami kaza ne, to ƙilga cikin hadisi. Amma an gaya ma da rahimami ma'aduda, ashe ƙididdigaggu ne. To haka da Allah ya kawo mana batun sallah sai ya gaya mana to dukkan annabawan da manzon Allah aka ce yayi koyi da su sun yi sallan nan kamar yadda rana yanzu Alhamis, Juma'a, Asabar, Lahadi, Litinin, tun da aka yi duniya kahin zuwa Ƙur'ani dama ya tadda Alhamis, ya tadda Juma'a, ya tadda Asabar, har ma daga cikin ranakun ne aka sabkar da shi Ƙur'ani. To akwai buƙata a ce yanzu shi Ƙur'ani kuma shi zai yi dare ko shi zai yi rana? A'a, dama ya zo ya tadda ta akwai ta. To sama da ƙasa tun da aka yi su Allah ya ƙirƙira adadin watanni wannan da muke rayuwa cikinsu. Ya ce inna iddata shuhuri inda Allahi
إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم.
Ya isa. Allah ce inna iddata shuhuri, adadin watanni, inda Allahi a wurin Allah, 12 shaharan, watanni 12 ne, fi kitabillahi a cikin littafin Allah. To yaushe aka yi su? Sai aka ce yawma khalaqa samawati wal arda, tun wunin da aka halicci sammai da ƙasa, tun ran nan aka yi wannan watannin guda 12. Kenan watanni sun riga ƙur'ani? Sun riga ƙur'ani zuwa. Saboda ai dukkan annabawa sun zo sun rayu ne a wannan duniya da irin waɗannan watannin. Annabi Muhammad shi ya zo daga ƙarshe. Kenan ƙur'ani shi ya kawo watanni ko dama ya tadda akwai watanni? Kenan ƙur'ani shi ya kawo raneku ko ya tadda dama akwai raneku? To kenan ƙur'ani shi ya kawo sallah? To ƙur'ani ba shi ya kawo sallah ba, ya tadda akwai ta. Don Annabi Shu'aibu da Annabi Muhammad, wani annabi ya riga zowa cikinsu? Su ne Annabi Shu'aibu. To tun zamanin Annabi Shu'aibu kafirai suka ce qalu ya Shu'aibu a salawatuka.
قالوا يا شعيب أصلواتك تأمرك أن نترك ما يعبد آباؤنا وأن نفعل في أموالنا ما نشاء.
Qalu suka ce ya Shu'aibu, ya kai Shu'aibu, a salawatuka, shin sallolinka da kake tamuruka su suka umarce ka an natruka ma ya abudu aba'una? Ya nuna Annabi Shu'aibu yana me? Yana sallah. To waye isa duniya ya ce sallah Annabi Muhammad daban take da ta Annabi Shu'aibu? In ka ce haka dole sai ka kawo mana aya. Ai ita sallah ta zo da ma'arifa, sanannen abu, yanda ka san watanni dama can akwai su, yanda ka san rana Juma'a, Asabar, Lahadi dama can akwai ta. To haka ita ma sallah tuntuni dama tana nan kafin Annabi Muhammad ya zo, ya tadda ana yi, aka ce mai ci gaba da yi haka take. Ina fata an fahimta. To sai Annabi Yusufa, kai kanka ka san cewa ya rigawa, ya riga Annabi Muhammad.
To kafin a zo Annabi Yusuf, tun kan Annabi Ibrahim da ya haifi Yaquba, Annabi Yaquba ya zo ya haifi Annabi Yusuf ɗin. Tun zamanin Annabi Ibrahim Allah ya gaya mana dama Annabi Ibrahim yana gama gina ɗakin Ka'aba, ya tadda shi gine fa, ƙara mai ginin yayi. To shi Annabi Ibrahim shi ya ce a gwada mai ma yadda ake sallah a aikace. Yana gama ginin Ka'aba, wa iz yarfa'u Ibrahimul qawa'id.
وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل.
Rubu'a ɗaya.
ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم.
Wa idh yarfa'u Ibrahimul qawa'id min albayt, dama ya zo wurin masallacin wa ya tadda akwai masallacin, kuma dan iyalin nashi su sallah ya zo wurin. Ya ce rabbana inni askantu min zurriyati biwadin ghairi zi zar'in inda baitikal muharrami, sai ya ce rabbana li yuqimus salata, dan su tsaida wannan sallai na zo da sunan ga ma'arifa, dan su tsaida wannan sallai. Sannan akwai qawaidi, akwai Akhdari, akwai Ishmawi, akwai Iziya da Risala da Kurdabi da Mudawwanatul Kubra. Ka san wani shi zato yake yi wannan ƙawa'idin nan aka ga sallah, Akhdari nan aka ga sallah, kuma ga ya rubuce duk littafin da aka fara rubutawa duniya Muwaɗɗa ne. To shi kuma Muwaɗɗa sadda aka rubuta shi, sadda aka haihi wanda ya rubuta shi ma Imamu Malik, sadda aka haihwai, sadda aka haihe shi, Annabi ya yi shekara 82 cikin kabari sannan aka haihe shi, kuma ba ran da aka haihe ya rubuta shi ba, sai da ya girma ya karatu. To tun da nan ka ga sallah kai cikin wannan littattafan nan ka ganta, to tambayar farko, shi Malikun sadda zai rubuta Muwaɗɗan yana sallan ko bai? Sadda zai rubuta da ya ɗauko kayan rubutu ya ce bari ma ya rubuta Muwaɗɗa, a daidai lokacin yana sallah ko bai? To ina ya ganta shi? Duk inda ya gane tashi nan na gane tawo. Eh, to sannan wani ƙarin tambaya kuma a nan, uban shi da ya haihai sai da ya rubuta littafin ya ba baban shi ya ce baba fara sallah. Eh, tunda sadda da ya auro uwashi ai shawara ya ce bari in auro uwashi, ko ba shawara ya ba? To ya aka sai da ya rubuta ya bashi? To daga inda ka fara tunanin ba Qur'ani ya zo da wannan sallah da kake yi ba, wasu littattafai ne suka zo ma, to kana nuna wa'ancan mutanen su kake masalla, su suka koya ma. Amma ita sallah dama yadda ka ganta hakan nan, Annabi Ibrahim roƙo ya ce ma a gwada mani, da ya gama sai ya ce to rabbana, ya ce rabbana waje Allah musulmai laka wa min zurriyatina ummatan muslimatan laka. Sai ya ce to Allah wa arina manasikana, gwada mana ayyukan ibada mu komi da komi, gwada mana. Da Allah ya gwada mashi sai Allah ya ce to kai Annabi Muhammad yi koyi da shi, laqad kana lakum fi rasulillahi, na annabi wannan din, qad kana lakum iswatun hasanatun fi Ibrahima. Sai aka ce to kai Annabi Muhammadu yi koyi da Ibrahima, ku kuma sauran mutane laqad kana lakum fi rasulillahi iswatun hasanatun, ku kuma ku koyi da Annabi Muhammad din. Shi an ce ya koyi da wannan sallah da aka koya ma Ibrahima, ku kuma sai aka ce ku yi koyi da shi. Shin ba abu ya za a koye? Saboda haka da dama akwai mutanen da suka gurɓace suka rikice wajen sallah, wannan ya zo ya ce raka'a kaza ce, wannan ya ce kaza ce, duka rashin sanin Qur'ani ne ko fassarar son rai. Dukkan annaba, ga Annabi Muhammad da ya zo fa bai ce bari ya gyara sallar Ibrahim ba ko ya gyara sallar Shu'aibu. Ga Annabi Musa da ya iso shi kanshi aka ce mashi wa aqimis salata li zikri.
Wa aqimis salata li zikri.
Kaji sallan nan shi ma aka ce mai ce aka yi sallan nan dakatar da ana yi. Shi kanshi ce aka yi wannan sallar yi ta. Shi ma Isa da ya zo wa ausani bis salati.
Wa ausani bis salati wa zakati ma dumtu hayya.
Ya ce kai an man wasiya matuƙa ina raye wannan sallar in ta yinta. Ita ma da ma'arifata wannan sallar in ta yinta. A'a, ga Annabi Zakariya shi kan shi mala'iku sun kira shi yana yin wannan sallar, fanadatul mala'ikatu.
Fanadatul mala'ikatu wa huwa qa'imun يصلي في المحراب.
Kaji shi cikin masallaci ma yake sallah, kuma ba qawaidi lokacin. Fanadatul mala'ikatu, mala'iku suka kira shi, wa huwa qa'imun, yana tsaye, yusalli, yana sallah cikin mi? Fil mihrabi, cikin masallaci. Annabi Muhammad sadda ya zo ya tadda Ka'aba, kuma har aka tai da shi aka kai shi Baitul Muqaddas. Subhanallazi asra bi abdihi.
سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا.
Kaji aka tai da shi daga ɗakin nan na Ka'aba aka kai shi masallacin Baitul Muqaddas. Can masallacin to me ake ciki? To ita wannan masallacin na Ka'aba me ake yi? Tun kafin zuwan Muhammad din wannan masallacin arna ma sukan zo su yi sallah, har aka ce to su da suke yi ba a ansa tasu. Wa ma kana salatu
وما كان صلاتهم عند البيت إلا مكاء وتصديا.
Allah ya ce to tunda su ba tsoron Allah, in sun yi ma sun yi ihun banza. Ashe al'umma, sallah ta girmi Ƙur'ani, ta girmi Annabi Muhammad, ta girmi Annabi Isa, kuma da ayoyin Ƙur'ani su suka tabbatar da haka. Annabi Isma'ila wa kana ya amuru ahlahu bis salati waz zakati wa kana inda rabbihi mardiya. Saboda haka sai bakon abu shi ake mai tambayoyi. Duk wanda ya ce sallah annabawa nan ta sha bamban da ta Annabi Muhammadu, to muna bin shi aya daga nan har ya mutu. Watannin nan yadda suke su ma, duk wanda ya ce watanni daban-daban ne, shi ma muna bin shi. Duk wanda ya ce raneku su ma sun sha bamban, muna bin shi aya daga nan har ya mutu. Rana baka samun canji, wata baka samun canji. Haka shi ma wannan Alkur'anin da ya zo ya ba mu labarin sallah tantagarya, baka taɓa jin ya kawo saɓani ba, ya ce sallar wane daban take da sallar wane, babu. Ita halitta ce Allah ya kira mana ita, ya ce ita halitta ce yadda tun warkon halittun warko idon su biyu, hannuwansu biyu, kunnuwansu biyu, tun daga Annabi Adam haka Allah ya tsaro halitta. Duk wanda ka gani da ido guda matsala ya samu, in ka ga mutum da kunne guda matsala ya samu, in ka ga hannu guda to ba haka ya so ba. To haka Allah ya ce mana ita sallai halitta ce fitratan fa aqim wajhaka lid-dini.
فأقم وجهك للدين حنيفا.
Ya abun yake?
فطرة الله التي فطر الناس عليها.
Akwai canji.
لا تبديل لخلق الله. ذلك الدين القيم.
Amma ba kowa ya san haka ba.
ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Sai Allah ce yawancin mutane ba su san hakan ba ai. Sai Allah ce ka tsaye da fuskar ka ga addinin nan wanda ya karkace ma duk wata lalacewa. Sai Allah ce fitratan lahi, ita sallah kage ne na Allah, allati fataran nasu alaiha, wanda sai da aka fara yin ta ma aka yi mutanen. Ita sallai ta riga Annabi Adamu. Kaji ita farko sai da aka yi ta, allati fataran nasa alaiha. Bayan yadda aka tsara yadda ake sallah sai aka yi Adamu aka ce ci gaba. Ƙaramin sani. Sai Allah ce to daga sadda aka tsara ta, la tabdila li khalqillahi, babu canji ga halitta Allah. To me halitta? Sai aka ce zalika dinul qayyim, wannan tabbataccen addinin da ka gani. Walakin da aka sanar nasu lalaba, sai aka ce amma wa yawancin mutane ba su da wannan fahimta, an daɗe ba sai dai ba su gane haka nan din. Ina fata an fahimta. To ya akwai sauran tambaya ne? To ci gaba. To kafto tambaya ya katuwa, shi yasa duk ɗaya aka yi tun ɗazun nan. To ci gaba.
To tambayarsa ta biyu, malam, ina tunanin ko an karanta ta dai kila ba ta da buƙatar wani sharhi. Cewa ya shi malam hadisi gaskiya ne? To ai kaga abinda ake kai ciki kenan.
Kaga wannan shi kwata-kwata kamar mai da hannun agogo baya ne, ko ba haka ba? Yawwa, kamar mutum ne an kawo mai filet ɗin abinci, sai ya gama cinyewa ya wanke hannu a ce ko a kawo ma cokali. To To irin wannan tambayar ke.
An ba shi ansa. An ba shi ansa. To tambayarsa ta uku yana tambaya ne, ya ce malam, shi itikafi ya halatta ko dai bai halatta ba?
To a cikin waccan tambayar da ya ce shin hadisi gaskiya ne, na san hadisin da yake nufi.
Yana nufin irin hadisi dai su Buhari da Muslim ko? To shi Allah ya kira Qur'ani hadisi, ya kira kuma Qur'ani Qur'ani. Kuma duk cikin Qur'anin ne Allah ce fala allaka bakhi'un nafsaka ala asar.
فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا.
Ƙara mashi aya ɗaya. Allah ya ce wato shi wannan Alƙur'ani shine ahsan, Allahu nazzala.
الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني.
Ƙara mashi fazarni wa man yukazzib.
فذرني ومن يكذب بهذا الحديث.
Ƙara mashi wani afa bi hazal hadisi.
أفبهذا الحديث أنتم مدهنون.
Ƙara mashi wani afa min hazal hadisi.
أفمن هذا الحديث تعجبون.
Ƙara mashi wata aya fa bi ayyi hadisin ba'da Allah.
فبأي حديث بعد الله وآياته يؤمنون.
Ƙara mashi wani fa bi ayyi hadisin ba'da.
فبأي حديث بعده يؤمنون.
Maza ya je ya tafassara. To sai wata tambaye, mene ne abin da ya ce ma?
Tambayarsa ta itikafi.
Yawa, tambaye ittikafi. To ittikafi shine a lizimci cikin masallaci a riƙa yin addu'a ana roƙon Allah. Wannan daidai ne, Allah ya yi maganarsa, ya gaya wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya kuma gaya ma Annabi Ibrahima wa tsahir baitiya lit-ta'ifi.
وطهر بيتي للطائفين والقائمين والركع السجود.
Adalla, wa tsahir baitiya lit-ta'ifina wal qa'imina war ruk'i sujudi. Sannan wani wuri kuma ya ce an tsahira bai
أن طهر بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود.
Madalla, saboda haka a lizimci cikin masallaci a zauna a riƙa yin ibada daidai ne, amma kuma mutum ya yanke hudda da kowa kwata-kwata ya tafi ya ce zai zanna ya wata guda, to wannan ba a ɗora mashi ba. Iyalinka suna da buƙatar ka, hudodin rayuwarka in kai mai hudodi ne, akwai hudodin da wani in ya taso kai yake son gani, idan bai ganka ba kuma bai samu yadda yake so ba, lalurar ganin ka ta taso ka'ida. To Allah bai ce maka ka tare ka daina hudda da kowa ka je ka share wata guda cikin masallaci ba, ba aya ba ce ba ta kai ka sa kanka. Amma za ka je ka yi ibada ka, in ka gama ka taso, in kana da niyyar koma ka gama wani uzuri kuma ka je ka zanna. In can za ka zanna ɗin kuma za ka samu lokacin da za ka zo ka yi wata hudda ka. Allah bai ce sai ka je ka share wannan watan ba. Ka sai yanzu da ka shiga masallaci sai ka je kwakkwana tsami cikin masallaci. Eh, wasu sun tare can, can za a kai masu hura, can za a kai masu tuwo da ɗan rediyon su na jin BBC.
Ba dai ba gida ba.
Ka ji shegantaka. Eh, to yaya?
Sai wata tambaya kuma. Wannan mai tambayar ta ce, malam, menene hukuncin uwar mijin da ke gaba da matar ɗanta?
Na fahimta.
Yawwa, har ma idan ta ga wata sabuwar sutura a jikin matai sai ta ringa yaushe rabona, alhali kuma shi mijin, kamar yadda ita matai ta ce, yakan yi ma ita mahaifiyar tashi ɗinki har sau biyu kafin ma ya matar tashi sau ɗaya.
To na farko dai matar ɗa ai ba a biya kishi ba ce, ke bai halatta ki kishi da ita, ita ma bai halatta ta kishi da ke ba. Babban abin da nake jawo hankalin dukkan mutumin da yake zaune da uwa da mata cikin gida guda, wajibi ne ta ka tsantsan, in ya saki yana iya yin barin aikin shi gaba ɗaya. Akwai jawo hankali ga su kansu uwaye waɗanda suka haifi ɗa, kada su taɓa yadda su ɗauki wannan mata a matsayin kishiya, ta ɗauka duka 'ya'yanta ne. Na farko wannan miji ɗanta ne, ita ta haife shi, to ita ma matai sunanta ɗiyarta. Kai kuma sai ka zama mai adalci cikakke, mai kyautata ma uwa, wanda ba sai ta hango abin da kake yi ma mata ba. Kuma akwai su ma lalatattun mazajen waɗanda za su karkata akalarsu kwata-kwata, su matansu suka sani, batun su taimaki uwa bai taso ba. Tana iya yiwa in an tashi ma Ita uwa za a yi mata wata tunkuzar zane ce a ce ai tsohuwa ce. To ita tsohuwa ba ta so ta yi ado ta sa kaya masu kyau. Ku zuzi na ta kuma aka ce ku riƙi ƙawarku. Saboda haka in dai akwai hali, ka yi ƙoƙari ka yi ma innaka, ka yi ma mahaifiya, kuma ka zanna ka yi ma innaka wa'azi, domin idan ta sa ido ta mai da wannan ɗiya kishiya, to za ta ta sa ka kana ta yawan aure, har ma a ƙi baka ɗiya a ce uwarka ke koran maka mata. Akwai ire-irensu. To ke kuma farin cikin ki ne a ce ke ke koran matan 'ya'yanki? Ba farin ciki ba ne a wurinki. Saboda haka wajibi ne su ma a zannar da su, a gwada masu Allah, a yi masu wa'azi, kada su taɓa ɗaukar wannan ɗiya a matsayin kishiya a wurinsu. Kai ma kuma sai kai adalci gwargwado. Muna fata Allah shi taimake mu. Kuma duk wanda Allah ya jarabta, iyaye iri-iri ne. Shi yasa Allah wani wuri ya ce, imma yablughanna indakal kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumu uffin wala tanharhuma wa qul lahumu qawlan karima. Iyaye iri-iri ne, shi yasa Allah ya bayanin su a nan. Idan ka samu jarabta ya zama kana da mahaifi bahago ko inna bahaguwa, to haƙuri za ka kai ta addu'a kana kyautatawa har Allah ya raba ku lafiya. Saboda kana iya ka samu jarabta duk abin da kai ba a godewa, duk abin da kai a ce to tunda haka ya ɗauka aini tunda shegiya ce, karsa yadda za ka yi ka ji kamar ka haɗa ranka, ka yi iyakar ƙoƙarin ka kai ma mahaifinka ɗinki, kai kaza kai kaza, sai ce to duk irin 'ya'yan da Allah ya baka ai su zaka aza hannu ka ansa. Yanzu wani ɗa da muka ji labarin shi nan wajen Kwanta Gora, duk ya kai iyayen maka ya gina musu gidaje, kuma kai kanka baka da halin haka nan ɗin. Da haka duk irin iyaye da Allah ya hore maka, riƙe su, su ne naka, ba a canza su, kuma kana saba musu ka ta yi wuta. Ka kyautata musu iyaka ƙoƙarinka, sun gode ba ruwanka, ba su gode ba Allah dai kake yi dan shi. Allah ya gani, ya sani, ya shaida. Saboda haka ko da duk sanda za ka kawo ɗinki, za ka kawo mashi ɗinki, ya ce to Allah ya tsine ma albarka, ƙara ɗinko wani inda hali ba shi, wannan tsinuwai ta bi iska, sai in kana da haƙƙi za ta taɓa ka. In baka da haƙƙi ya yi busa kawai, tsoho ya yi busa ta bi iska. Kai dai kyautata, in kuma kana cutar shi ko bai ci Allah ya isa ba, sai haƙƙi ya same ka. Ina fata an fahimta. To ya wata tambaya take cewa?
To, wannan mai tambayar shi yana neman ƙarin bayani ne akan wata tambaya da ya ce wadda aka yi ranar Asabar. To daga nan kuma sai rubuta wannan aya ya ce faja alna hana kalan.
Kai, tsaya tsaya tsaya, wa mawuzatan ce akai mazan?
Waje alna na.
Eh, faja'alna hana kalan, sai ce waja'alna ha ko lima bayna yadayha wa ma khalfaha wa maw'izatan, sai ya zan. To ba mu yadda ba, in an je zadi za a gyara. Sannan kuma faja'alnaha maimakon waja'alnaha, amma an mashi uzuri, ai Qur'ani ne. Ci gaba to.
To wannan aya yake buƙatar kila a mishi ƙarin bayani kanta.
Kanta ko? To wannan tana magana akan su ranar Asabar ne. Akwai mutanen zamanin Annabi Musa da aka hana su ranar Asabar dalilin wani laifi da suka yi. Da aka hana su su ɗin sai suka yi, da suka yi kuma sai Allah ya kama su. Da ya kama su sai ce faja alana mun sanya ta ita wannan azabar da aka yi masu nakala, azaba ce ta lura wadda mai hankali in ya gani ya ishe shi wa'azi. Lima baina yadaiha, ga wanda aka yi azabai gabansu suka gani su gane cewa ashe in an saba ma Allah haka ke faruwa. Wa ma khalfaha, da duk wanda aka abun ya wuce yanzu mu kenan, wa'azi ne a wurin mu mu gane cewa ashe in an saba ma Allah ga abun da ke faruwa. Wa mau'izatan, kuma wa'azi ne lil muttaqina, ga masu jin tsoron Allah. Saboda haka azabai an yi ta dan mutane su gane in an saba ma Allah ashe ga abun da ke faruwa, kas su saba su. Ina fata an fahimta. Gani ga wane ya ishi wane tsoron Allah shine ma'anar ita aye, da waɗanda aka yi gabansu da waɗanda aka yi bayan an wuce, to su gane cewa ba a yi ma Allah yadda ake so, matsala ke faruwa. Shine ma'ana abin da wannan aya take nuno mana. Ai a can cikin wannan wurin ba daɗewa in kayo gaba akwai inda kuma mutanen suka yi wani laihi, aka ce to laihinsu kuma in ana son yahe shi to sai sun je sun yaƙi junansu.
Faqatulu anfusakum zalikum khairul lakum inda bari'ikum fataba alaikum, ko bayan wannan bayanin kenan. To idan ba mamaki kila ban san ko yana so ya ce wannan magana Asabar din hada mu yanzu ba, kila ko haka yake so ya ce. To sai magana wancan yaƙin mana da suka yi laifi, aka ce to faqatulu anfusakum, istighfarin ku, ku ɗauki takobi ku je ku yaki kawunan ku, ya kamata ya zama hada kai yanzu. Nan da yake wuya ce bai yadda ba. To shi wannan suratul Nahl ita ta warware mana bayani, tace inna ma ju'ila sabtu alal ladzina katalafu fihi, an sa abun ne kawai kan su waɗancan. An gane? Da aka ce wa alal ladzina hadu harramna kulla zi zufurin wa min al baqari wal ganami harramna alaihim shuhumahuma illa ma hamala zuhuruhuma aw al hawaya aw makhtalata bi azmin. Ai banda kai yanzu. Zalika jazainahum bi baghihim. Ina fata an fahimta. Saboda haka su da Asabar ya shafe su ne, bai shafe kuma yanzu haka shi fa bai su din. Wallahi tallahi, wallahi tallahi yanzu haka bai su din. To mutum nawa ke sunan gari? To ci gaba in akwai wata tambaya.
To tambayarsa ta gaba yana roƙo ne malam ka fassara mai wannan aya gata wa munazzalamu shi ma mimman mana a masajidallahi.
To an tara kenan, karanta mana to muje.
ومن أظلم ممن منع مساجد الله أن يذكر فيها اسمه وسعى في خرابها.
Karabi hanne muka ga kawala san to kul kai ya ƙara ka ƙarami zaka iri ɗaya ne da yukhribuna buyutahum bi aidihim wa aidil mu'minina fa'tabiru ya ulul absar. An gane? Sai Allah ya ce wa man azlamu, babu wanda ya fi zalunci mimman mana'a masajidallahi, kamar wanda ya hana masallacin Allah an yi zukar fi hasmuhu, a ambaci sunan Allah a cikin masallacin. Duk wanda ya hana a yi sallah masallaci, Allah ce ba a zalimi kamar shi. Wasa a hayye aiki fi kharabiha, cikin rusa masallacin. Saboda haka ba ƙaramin haɗari ba ne. Muna addu'o'i kau ga magabatan garin nan, irin wannan matsalai ba mu taɓa jinta a Dutsin-Ma ba. A gina masallaci irin yadda ake wasu wurare, kaji wata hukuma ta zo ta hana sallah wannan masallacin. To wannan abun ba ƙaramin haɗari ba ne. Amma sarakunan Dutsin-Ma ba su da irin wannan matsala, Allah ya saka musu da alkhairi, da ma yawancin dai jihar Katsina gaskiya. To don haka Allah ce ba azzalumi kamar wanda aka gina masallaci. Allah fa za a bauta mawa. Na farko ba ƙasar ka ba, ba goshin ka ba, goshi ne ne. Tunda shi bai ce ka ba da kuɗin ya gina masallacin ba. A'a, shi ya niyya ya gina, kuma ƙasar nan ta Allah ce, goshin nan nashi ne. Ya ta kai karo mana, in ya gaji ai zai kwanta ya ta bacci. Kuma in aka yi sallah mi zai same ka? Ina fata an fahimta. Kuma sai ka samu wanda suka hana sallai ba su hana kuma bangar siyasa ba, tunda yaran manya ke yin bangar siyasa, tunda waɗanda ake ma bangar siyasa manya ne a ƙasa masu faɗa a ci. Saboda haka wannan aya abin da take nufi dai, Allah baya so a hana yin sallah a masallaci. Sai ka karanta mana wata tambaya.
Sai wannan mai tambayar ya ce, ni tambayar da nake da ita malam ita ce, mutum ya yi sallah ba a kan lokaci ba, ya ce misali kamar tafiya ta kama shi zai hau mota, to kuma mota nan ta zama ita ɗaya ce mai zuwa wannan gari. Ya ce to sai ya yi sallah kafin lokacin sallar ta yi, saboda gudun kada sallar ta wuce ta riske shi akan a cikin mota.
Ba ta yi ba kwata-kwata. Inna salata kanat alal mu'minin.
إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا.
Allah ce inna salata, lallai sallah, kanat ta kasance, alal mu'minina akan mu'minai, kitaban wajibi ce, kuma mauquta mai lokuta, sai kan lokacin ake yi. Kakka damu da cewa za ka shiga mota lokacin sallar yayi. Allah ya gaya maka fa in khiftum farijalan.
فإن خفتم فرجالا أو ركبانا.
Kaji idan kuna cikin sallan nan, idan kuna cikin tahiyar nan lokacin sallah yayi, Na farko, baka da fawa na kai magana a tsaya, kila motar ta arna ce, ciki tsirarun musulmi ba ku wuce ku mutum ɗaya ko biyu ba, ba ku da iko. Ko kuma musulmin ne ka ce a tsaya a yi sallah a ƙiya, ana yi ai. A ce duk nan masu sallah ne malam, nan fa ba arne, malam sallah ka yi musu sani bari za mu tsaya. Shiru a ƙi tsayawa. Eh, to daga nan Allah ce kai sallah bisa abun hawan, kuma koda abun hawan yamma ya kalla, shine ma'anar fa aina ma tuwallu fa samma wajhullahi. Saboda haka sai ka riya sallah a cikin zuciyarka, ga kanan kana yanta da karatun fatihar da ruku duk a zuciya za ka yi da sujjada da komai, Allah ya ansa. Ina fata an fahimta. Yawwa, kar a yi ta ba kan lokaci ba. To, me wata tambaye ke can?
Sai wannan mai tambayar ta ce, malam, tana da miji, menene hukuncin mijin da ke gaba da matarsa har tsawon sati 2? Idan ta yi mishi magana sai ce ƙyale ni.
Haka.
Idan ta ce laifin mai nema sai ce a'a, abin bai shafe ki ba.
To, na farko abubuwan guda biyu ne. Akwai jahilci. Jahilcin nan kuma in ya riga ya yi kauci sai a hankali. Akwai kuma take sani, wani ya san bakin kawai take sani zai yi. Jahilci shine wanda bai sani ba kwata-kwata. Take sani kuma wanda ya sani sai ya dawo ya take sani, son zuciya. Na farko, Allah mai girma da ɗaukaka ya gaya mana idan saɓani aka samu, fab'asu hakaman min ahlihi fa in khiftum shiqaqa bainihima.
وإن خفتم شقاق بينهما فابعثوا حكما من أهله وحكما من أهلها.
In yurida.
إن يريدا إصلاحا يوفق الله بينهما.
Ya isa. In kuna zon tsoron saɓani a tsakanin ma'auratan nan guda biyu, ya zama abun ta ya muce, to ya za a yi in kun gaza sulhunta kanku? Akwai sulhun da bai kamata kowane.